Assalamu alaikum, ga labarun duniya tare da Nasiru Adamu El Hikaya. Daga nan gidan rediyon babbar murya BMR Hausa, farko muhimman kanunsu. Za a sake buɗe kulob ɗin wasan golf na IBB da ke Abuja don amfanin jami'an diflomasiyya. Ministan labaru ya ce dawo da tallafin man fetur zai mai da tattalin arzikin Najeriya baya. Saudiyya da Faransa sun buƙaci bin diflomasiyya wajen warware takaddama kan Iran. Cikakkun labarun har ila yau daga gidan rediyon babbar murya tare da Nasiru Adamu El Hikaya. Za a buɗe kulob ɗin nan na sararawa don wasan golf na IBB da ke unguwar Aso Drive a Abuja don amfanin jami'an diflomasiyya. Ministan Abuja Nyesom Wike ya bayyana shirin buɗe kulob ɗin a watan Disamba mai zuwa bisa umarnin shugaba Tinubu. An dai rufe kulob ɗin da jami'an diflomasiyya, manyan jami'an gwamnati, hafsoshin soja da sauransu ke zuwa don samun rikici tsakanin masu kula da kulob ɗin. Wike ya ce an damƙa haƙƙin kula da kulob ɗin ga shugaban kotun ɗaukaka ƙara da kuma ba da kwangilar gyara shi ga kamfanin Julius Berger ko kamfanin Bega kamar yadda ake faɗa a gari. Bayanai sun nuna jami'an diflomasiyya na ƙorafin ba sa samun wajen da suke zuwa don wasan golf tun rufe IBB Golf Club. Da haka za a kammala aikin gyaran a watan Nuwamba a kuma buɗe a watan Disamba. Hakika IBB Golf Club shahararren wajen sararawa ne na manyan jami'ai bayan tashi daga aiki da yamma. Ministan labarun Najeriya Muhammad Idris Malagi ya ce dawo da tallafin man fetur zai mai da hannu agogo ga tattalin arzikin Najeriya baya. Wannan ma ya biyo bayan alwashin da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar ADC Atiku Abubakar ya yi na dawo da tallafin in ya samu lashe zaɓen 2027. Ya za a tuna shugaba Tinubu ya ayyana daina ba da tallafin fetur a lokacin da yake jawabin amsar mulki a 2023, a lokacin kuma marigayi shugaba Buhari na wajen. Alwashin na Atiku ya jawo martani inda jami'an fadar Aso Rock ke cewa cika baki kawai Atiku ya yi, don hakan ba abu ne ma mai yiwuwa ba. Zafin muhawarar ya sa Atiku na ƙarin bayanin nuna kamar gwamnatin APC ko shugaba Tinubu bai fahimci yanayin tattalin arziki ba. Wasu masana tattalin arziki da dama na nuna inganta cire tallafin da amfani da kuɗin da akan tara daga daina tallafin shine mafi a'ala ga Najeriya. Hakika duk abin da ya shafi man fetur kai tsaye kan yi tasiri kan farashin kayan masarufi, inda in aka samu tsada, talakawa kan yi ƙorafi yayin da ma'aikata kan nemi ƙarin albashi. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sabunta wa'adin babban daraktan gidan talabijin na ƙasa NTA da kuma na kamfanin dillancin labaru NAN. Yanzu a tuna tun a 2023 shugaba Tinubu ya naɗa shugaban NTA da dama yake kan kujerar Abdulhamid Dembos na tsawon shekaru 3, sai kuma ya naɗa ɗan jarida Ali M. Ali shugabancin kamfanin dillancin labaru NAN na tsawon shekaru 3. Abdulhamid Dembos daga jihar Adamawa ya yi aiki a NTA har ya ritaya a 2017 kuma ya zama shugaban ƙungiyar ma'aikatan kafafen labaru da ba 'yan jarida ba, wato RATTAWU, kafin samun mukamin. A gefe guda shi kuma Ali M. Ali daga jihar Kano shahararren ɗan jarida ne da ya yi karatu a jami'ar Bayero kuma ya yi aiki a jaridar nan ta This Day. Manyan daraktocin za su fara sabon wa'adin na tsawon shekaru 3 a ranar 20 ga watan Oktoba mai zuwa. Masu sauraro, kada a sha'afa, labarun na zuwa ne daga gidan rediyon babbar murya BMR Hausa. Ƙasar Saudiya da Faransa sun bayyana kiran samun tsayawa kan hanyoyin diflomasiyya don warware takaddama kan Iran. Amurka da Isra'ila sun kaddamar da hare-hare kan Iran, inda kuma Iran ta mai da martani kan muradun Amurka a Gabar ta Tsakiya. Kiran ƙasashen biyu ya zo ne a babban birnin Faransa Paris yayin ganawa tsakanin Yarima Muhammad bin Salman na Saudiya da shugaban Faransa Emmanuel Macron. Shugabannin sun nemi a bi hanyar da ta dace don buɗe mashigar ruwan Hormuz don hada-hadar sufurin ɗanyen mai cikin sauƙi a hanyar ta Bahar Maliya da kuma tafiyar da lamuran nukiliya na Iran ta zaman salama. Kazalika, shugabannin sun buƙaci ci gaba da ɗaukar matakai don samun nasarar kafa ƙasar Falasɗinawa mai 'yanci gefe da Isra'ila. Masu sauraro, ƙarshen labarun kenan, amma kada a yi nisa, ci gaba da kasancewa da gidan rediyon babbar murya BMR Hausa don sayan labaru da shirye-shirye. Nasiru Adamu El Hikaya da na gabatar da labarun ke cewa mu zama lafiya. Wassalamu alaikum.